Akwai kisar da ta faru mai ban mamaki, wacce sahabbai dukkaninsu sai da kan kowa ya kulle. Lokacin an zo an yi sauro ne na yaƙi, ba a son wani ya fita wani ya baya, ana annabi yana gyaggyara mutane. To akwai ɗan abu ana cewa da shi kamar harba, ɗan ƙaramin kamar mashi ne haka, ana ɗan riƙe shi. Annabi yana Daidaita Sahu, sai wani ya turo ƙirjinsa, sai annabi ya yi amfani da wannan, sai gefen gurin fa, ba wai tsinin ba, kawai ya zungure shi da shi, koma baya. Har annabi ya fice, ya ce, "Na ji zafi ya Rasulallah." Sai annabi ya tsaya cak. Tun da ya ce na ji zafi, annabi sai ya tsaya, sai ya ce, "Ina son zan rama." Sahabbai hankalinsu ya tashi. Annabi ya ce to, kawai sai ya buɗe bayansa, shi ma ya buɗe ƙirjinsa, ya ce, "Ngwa karama." Sai ya daidaici inda wannan hatimin annabtar yake na annabi, kawai sai ya kafa bakinsa a gurin, kuma ya fashe da kuka. Shi ne ce, "Me yasa kai haka?" Sai ce, "Ya Rasulullah, yaƙi fa za mu shiga, ko na dawo ko na mutu. So da ke ƙarshen wanda zan yi ban kwana da shi kai. Wannan ita ce hanyar kawai da zan samu wannan damar na zamanto na sumbanci jikin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam." Shi sa annabi lokacin da izo hudubarsa ta ƙarshe da i wacce daga ita aka ce bai ƙara yin wata huɗuba ba dai irinta, ya ce duk wanda ike jin yana da wani haƙƙi a wuyana ya zo na bashi haƙƙinsa. Duk wanda ike jin na taɓa wani abu nasa wanda bai ji daɗi ba ya zo ya rama. Wanda ike ganin